Assalamu alaikum warahmatullah. Yau ko ba mu so sai mu yi maganar Nigeria. A Nigeria, a Zamfara, bayanai suka hito da cewa wasu dattijawa guda 50 suka tafi wai don a sasanta da 'yan ta'adda, a yi sulhu, 'yan ta'adda nan sai suka yi garkuwa da su. Abun ciwo ne, abun zafi, wanda muke fatan insha Allah wayannan mutanen a samu su hito su koma cikin iyalansu, kuma muke fatan kullum zama lafiya ya zo a cikin duka faɗin Nijeriya da ƙasashenmu gaba ɗaya. Amma wani abun mamaki, sai na ga wani matashi, wala ban san da me zan sifante shi ba gaskiya, ko kuma kun san da wa nake magana. In ce mushi jahili, in ce mushi sakarai, in ce mushi wanda ya zub da mutuncin shi. Ban san me zan ce ma mutumin ba da ya je gari, ko mu ce ƙasa tana kuka rashin tsaro, wai ya je bisa wani dutse yake zancen cewa Zamfara lafiya lau ne, duk wanda yake cewa a Zamfara ko a Nigeria ko a arewan Nigeria ba a zama lafiya, ƙarya ne, wai ba da gaske ba ne. 'Yan Nigeria, don Allah ku daina biya irin wa'annan mutanen. Akwai matasan Nigeria influencers wanda masha Allah suna matuƙar ƙoƙarin su. Kun gani, in ka diba irin su, ni a yau zan ce muku kamar Danfo kenan. Cikin comedy, abun da yake na faɗakar da hankalin mutane bisa harkan tsaro, wala abu ne mai matuƙar muhimmanci. Akwai wanda suna kiran shi ɗan dunji ne ko kowa ne suke kiran shi, shi ma haka. Akwai matasa da yawa wanda suna yin abu ko ta comedy ko kuma ta faɗakarwan ko kuma ta hanyar siyasan, suna ƙoƙarin su wayar da kan 'yan Nijeriya na cewa a sa hannu da hannu, musulmi da kiristoci, ƙabila da ƙabila, duka mu yi ƙoƙari mu zamna tare, na cewa a daina kula ma 'yan siyasa, na cewa 'yan arewa musamman a tashi a kama don a kawo tsaro a arewa. Abu ne wanda ya kamata ku riƙa saurara kuma cikin hankali, ba ku riƙa bibiyan wasu sakarkaro ba wanda sun je suna abu, sun sai da rayuwansu, sun sai da kansu, sun sai da duka wani mutuncinsu kawai ta yiwu don wani abu da wasu 'yan siyasa suke ba su. A yau a cikin duka duniya, wane ne bai san arewa ba a zaman lafiya? Wane ne bai san arewa babu tsaro ba? Amma wai wani ya zo ya aje kamera a bisa wani dutse yana cewa wai Zamfara lafiya lau ne. Idan yana shiryuwa, wannan bawan Allah, Allah shirye shi. Idan baya shiryuwa, da shi da masu irin shi da masu sa shi wannan aikin, Allah yi maganin su. Dan insha Allah kuma muke fata kullum tsaro ya zo a Nigeria, tsaro ya zo a ƙasar mu Niger, tsaro ya zo a ƙasashen mu na Sahel insha Allah. Allah ya ba sojawan mu duka nasara akan duka wasu 'yan ta'adda, kuma 'yan ta'addan wanda suke riƙe bindigogi muke fatan za su aje su dawo cikin gida a zamna a yi aiki tare da su a gina ƙasa. Idan kuma suke ma ba su shiriwa, Allah yi mana maganin su, Allah ya kawo mana ƙarshen su da ƙarshen mugun aiki na ta'addanci wanda ya addabe mu a cikin daga ƙasashen mu. Allah ya samu dace.